Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum, inda muke kawo muku muhimman labarai daga sassan Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A yau muna ɗauke da muhimmin labari wanda ya ɗauki hankalin jama'a a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan ta daɗe tana jawo damuwa, musamman a arewa maso yamma da arewa maso gabas. Yanzu kuma wani sabon lamari ya fito. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa an samu hare-haren sama da Amurka ta kai kan wasu 'yan ta'adda, inda ta danganta hakan da haɗin gwiwar leƙen asiri da tsaro tsakanin ƙasashen biyu. A cewar sanarwar da ma'aikatar harkokin waje ta fitar, gwamnatin tarayya ta ce Najeriya na ci gaba da yin tsayayyen tsarin haɗin gwiwar tsaro da abokan hulɗa a duniya, ciki har da Amurka, domin tunkarar barazanar ta'addanci da tsatstsauran ra'ayi. Sanarwar, wadda mai magana da yawun ma'aikatar Kimiebi Ebienfa ya sanya hannu, ta ce wannan haɗin gwiwar ta haɗa da musayar bayanan leƙen asiri, daidaita dabarun aiki da kuma sauran nau'ukan tallafi. Sannan ta bayyana cewa wannan haɗin gwiwar ne ya taimaka wajen samun hare-haren sama masu precision, wato hare-haren da ake nufin su kai ga takamaiman wurin da aka gano na 'yan ta'adda, musamman a arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnatin ta jaddada cewa duk wani mataki na yaƙi da ta'addanci dole ne ya kasance ƙarƙashin ƙa'idoji. Na farko, kare rayukan fararen hula, na biyu kuma kare haɗin kan ƙasa, sannan na uku girmama haƙƙi da mutuncin 'yan ƙasa ba tare da bambancin addini ko ƙabilanci ba. Har ila yau, ma'aikatar ta ce ta'addanci, ko ana kai wa Musulmi ko Kiristoci ko wata al'umma, duk barazana ce ga darajar Najeriya da kuma zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Wannan sanarwar ta gwamnatin tarayya ta biyo bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ce a ranar Alhamis dakarun Amurka sun kai hare-hare masu muni kan 'yan ƙungiyar Islamic State, wato ISIS, a arewa maso yammacin Najeriya. Trump ya wallafa saƙon a shafinsa na sada zumunta, inda ya yi iƙirarin cewa an kai harin ne kan 'yan ƙungiyar da ke aikata kashe-kashe, yana kuma danganta lamarin da hare-haren da ake zargi na kai wa al'ummar Kiristoci. A ɓangaren soja, US Africa Command ta tabbatar da cewa an yi aikin ne cikin haɗin kai da hukumomin Najeriya. Kuma rahotannin Reuters ya ambaci cewa harin ya auku a jihar Sokoto tare da kashe wasu daga cikin 'yan ƙungiyar. Sannan sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya rubuta a shafinsa na sada zumunta yana nuna godiya ga Najeriya, yana cewa an yi aikin ne da goyon baya da haɗin kai daga gwamnati. Ba a nan kawai labarin ya tsaya ba, ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya ƙara haske, yana cewa Najeriya ce ta bayar da bayanan leƙen asiri da suka kai ga wannan farmaki, sannan ya amince da aikin a hukumance kafin a aiwatar da shi. Tuggar ya bayyana cewa hakan ne yayin da yake magana a Channels Television, inda ya ce aikin ba wai addini ya jawo shi ba, illa da mataki ne na yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa ya yi tattaunawa da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, sannan aka cimma matsaya cewa zai tuntuɓi shugaba Bola Tinubu domin ya ba da izini. Tuggar ya ce an yi hakan kuma an so a tabbatar da cewa duk sanarwar da za ta biyo baya za ta nuna hari ne na 'yan ta'adda, kuma wani ɓangare ne na haɗin gwiwar ayyukan tsaro tsakanin Najeriya da Amurka. Har ila yau, ya ce Najeriya ta daɗe tana neman ƙarin haɗin gwiwa da ƙasashe domin daƙile ta'addanci da kare rayukan fararen hula. Yana jaddada cewa gwamnati a shirye take ta yi aiki da duk wanda ke da niyyar kawo ƙarshen kashe-kashe, waɗanda abin ya shafa, Musulmi ne ko Kirista. Rahotannin Punch ya kuma bayyana cewa wannan lamari ya zo ne kwana guda bayan wani hari da aka ce bam ya tashi a masallaci a Maiduguri, jihar Borno, inda aka kashe mutane biyar tare da jikkata wasu da dama. Ana zargin harin na ƙunar baƙin wake ne. A ƙarshe, gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da aiki da abokan hulɗa ta hanyoyin diflomasiyya na tsaro domin raunana cibiyoyin 'yan ta'adda, katse hanyoyin kuɗaɗensu da jigilar kayayyaki, da kuma hana barazanar da ke ƙetare da iyaka. Ta kuma ce za ta riƙa sanar da jama'a ta hanyoyin hukuma da suka dace yayin da ake samun ƙarin bayanai. To jama'a, wannan shine cikakken rahoton mu na yau daga labaranmu na yau da kullum. Idan kun ji daɗin wannan bayani, ku yi mana subscribe, ku danna like, sannan ku yi sharing. Sannan ku rubuta ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna ganin wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen rage ta'addanci? Ko akwai abin da ya kamata a yi fiye da haka? Sai muna sauraron ku, sai mun ji ku a labaranmu na nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da ku, sai an jima.